Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 9 ga watan Satumba shekarar 2022. Sa'an da Allah ya yi magana, sa'an da Allah ya yi magana. Karatu na daga Zabura Sura 29 aya 3 zuwa 11. Zabura Sura 29 aya 3 zuwa 11. Muryar Yahweh tana bisa ruwaye, Elohim Maɗaukaki ya yi tsawa. Yahweh yana bisa ruwaye masu yawa. Muryar Yahweh tana da ƙarfi, muryar Ubangiji tana cike da ɗaukaka, muryar Yahweh tana karya itatuwan alul. I, Ubangiji ya karya itatuwan alul na Lebanon, ya sa su su yi tsalle kamar marki. Lebanon da Siliyo kamar matashin unicorn. Muryar Ubangiji tana raba harshen wuta, muryar Yahweh tana girgiza jeji. Ubangiji ya girgiza jejin Kadesh, muryar Yahweh takan sa barewa su hayayyafa. Yakan tona dazuzzuka a cikin haikalinsa kuma yakan faɗi darajarsa. Yahweh yana zaune bisa rigyawa. I, Ubangiji yana zaune sarki har abada. Yahweh zai ba jama'arsa iko, Ubangiji zai albarkaci mutanensa da salama. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Ishaya Sura 55 aya 11. Ishaya Sura 55 aya 11. Haka kalmata wadda ke fitowa daga bakina za ta kasance, ba za ta koma wurina wofi ba, amma za ta cika abin da na ga dama, za ta kuma yi albarka cikin abin da na aike ta. Ishaya Sura 55 aya 11. Ishaya Sura 55 aya 11. Haka kalmata wadda ke fitowa daga bakina za ta kasance, ba za ta komo wurina a wofi ba, amma za ta cika abin da na ga dama, za ta kuma yi albarka cikin abin da na aike ta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Sadda Allah ya yi magana, sadda Allah ya yi magana. Kaunataccen Ubangiji, sadda wani ya yi magana, ana sanin nauyin kalmarsa ne da ikon da mutumin yake da shi. Wato duk wani iko na kalma da aka faɗa ya dangana ga irin iko da matsayin wanda ke magana. Idan faston ikkilisiyarku ya zo kan bagadi ya ce, ‘Yan uwa, gobe dukanmu za mu yi azumi, sannan kuma za mu taru a nan don yin addu'a da yamma. Yawancin ‘yan ikkilisiya za su yi azumi da taro don yin addu'a kamar yadda fasto ya umarce su. Amma idan kuyangar fasto ce, wato kamar ‘yar gidansa, kuyangarsa, ta zo ta faɗi irin wannan magana, wato ta yi magana cewa gobe akwai azumi, akwai taron addu'a, wannan zai zama abin watsi ne, domin ba fasto ba ne ya yi magana, ita ‘yar gidansa ce ta yi magana, kuma za a iya yin shakka. Kaunataccen Ubangiji, yanzu domin Ubana ne maɗaukaki, domin shi ne wanda ya fi mai girma girma, sa'ad da yake magana, sammai da ƙasa suna rawar jiki. Idan muka duba littafin Yowel Sura 3 aya 16, Yowel Sura 3 aya 16 ya ce, Ubangiji kuma zai yi ruri daga Sihiyona, ya furta muryarsa daga Urushalima, sama da ƙasa za su girgiza, amma Ubangiji zai zama bege ga jama'arsa da kuma ƙarfin Isra'ila. Kaunatattun Ubangiji, mun ga cewa maganar Ubangiji kalma ce mai iko, mai ƙarfi, mai girgiza ƙasa ga baki ɗaya. Kuma ba wata kalma daga bakinsa da za ta komo gare shi wofi, babu, sai ta cika kamar yadda muka gani daga ayar haddacewarmu a Ishaya Sura 55 aya 11. Ishaya Sura 55 aya 11 ta nuna mana cewa muddin Allah ya furta kalmansa, ba za ta dawo wofi ba, amma sai ta cika nufinsa, sai ta cika, ta aikata abin da Ubangiji ya umurta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Shi ya sa nake muku addu'a, Ubangiji zai yi magana mai kyau game da ku a yau a cikin sunan Yesu, amin. Idan aka dubi dukan halitta, To, a tuna cewa a cikin Farawa Sura 1 an rubuta cewa duk waɗannan abubuwa an yi su ne kawai ta wurin Allah yana magana. Wato idan muka karanta Farawa Sura 1 ga baki ɗaya, Farawa Sura 1 ga baki ɗaya, muka ga yadda aka halicci dabbobi, sama, duniya, ƙasa, wuta, haske, rana, duk wayannan ta wurin kalmar Ubangiji aka halicce su. Za a fahimci yadda kalmomin Allah suke da iko, wato wannan ya nuna kalmomin Allah suna da iko. Kalmominsa suna da iko, da zarar ya faɗi wani abu, to daidai yake da aikatawa. Wato muddin Ubangiji ya ce gashi, to hakan nan ya riga ya kasance kenan. Idan kuna da matsala wacce ta bijirewa duk hanyoyin magance ta, wato an kasa maganta wannan matsala, abin da kuke buƙata shine kalmar Allah. Idan ya ce an warke, to hakika an warke kenan. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar kalmar Allah bisa yanayin da ake fuskanta a cikin sunan Yesu, amin. 'Yan shekaru da suka shige, na je in yi hidima a ƙasar Canada, kuma sai ga wata mata cikin ikkilisiya da ta yi shekaru da yawa tana zubar da jini, wato irin ta al'ada, ba tare da tsayawa ba. Ina cikin wa'azi sai Allah ya yi magana ya ce, wanda abin nan ya shafa zai gane, cewa in gaya wa mutumin cewa jinin ya tsaya. Ita wannan mata tana jin maganar, sai da ta ji kawai sai ta yi tsalle don murna, da gudu ta gudu ta shiga banɗaki, ta gano cewa lalle hakika zub da jinin ya tsaya, kuma har ma audugan al'ada da ta saka ya bushe ga baki ɗaya. Godiya ga Allah Ubangiji. Na tsaya akan ikon Allah Maɗaukakin Sarki, wato ni Baba Adeboye, kuma ina furta cewa kowace matsala da ta jawo muku kunya za ta ɓace yau a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Duk wata cuta da ke barazana ga rayuwarku ta warke yanzu a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Wannan matsala da ke cikin zuriyarku da ta daɗe daga tsara zuwa tsara ta zo ƙarshe a yanzu a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Ubangiji ya faɗi abubuwa da yawa a cikin Littafi Mai Tsarki waɗanda suka shafi yanayinku a matsayinku na ‘ya'yan Allah. A yi bimbini a bincika a ga menene waɗannan kalmomin da suka shafe mu, a kan waɗannan kalmomin kuma ku yi aiki da su. Za ku ga suna bayyana a rayuwarku a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, babu wani abu da zai iya tsayayya da maganar Ubangiji a kan rayuwarku, ba kome. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, mu mori kalmar Allah bisa rayuwarmu a cikin sunan Yesu, amin. An mai da hankalinmu ga mataki kamar haka. Nemo kalmomin Allah waɗanda ke magana game da yanayinku a cikin Littafi Mai Tsarki, a yi bimbini a kansu, a yi addu'a tare da su, a fara aiki da su, wato a furta su cikin rayuwa. Mataki: nemo kalmomin Allah waɗanda ke magana game da yanayinku a cikin Littafi Mai Tsarki, a yi bimbini a kansu, a yi addu'a tare da su, a fara aiki da su, wato a furta su cikin rayuwa. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cikin Ezekiel daga Sura 3 zuwa 8. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 3 har zuwa aya 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Kaunatattun Ubangiji, ni mai fassara yau mahaifiyata tana cika shekaru 80 cikin duniya. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya bata wannan zarafi, ina rokanku a sa ta cikin addu'a. A gode wa Ubangiji yadda ya tallafe ta har zuwa wannan rana. Mahaifiyata Patrine Bara, bari Ubangiji Allah ya albarkace ki. Amin.
Faithful, you've been so good, you're the love of my life. And tonight I wanna sing a love song.